Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa babbar magana, abin da yake faruwa yanzu haka bayan yunƙurin juyin mulkin da aka yi a Najeriya. Hakan ne ya sa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauke wasu daga cikin dakarun sojojin ƙasar Najeriya, a ciki har da Christopher Musa. Sai dai kuma a halin yanzu sauke Christopher Musa da aka yi daga shugaban sojojin ƙasar Najeriya yana neman ya haifar wa da Najeriya gagarumar matsala, sakamakon irin wasu al'amura da suke faruwa a lokacin da Christopher Musa yake shugaban sojojin ƙasar Najeriya ɗin. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin mai sauraro mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Tofa labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, dangane da wasu al'amura da suke faruwa a kan sauke dakarun sojojin ƙasar Najeriya da aka yi, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da wannan abin da yake faruwa a halin yanzu. Sai dai babu shakka duk wanda yake bibiyar wasu labarai a kafofin sada zumunta zai ji cewa shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, yunƙurin juyin mulkin da aka so a yi mai nesa ya sauke waɗannan dakarun sojojin. Sai dai kuma a wasu labarai idan ka saurara za ka ji an ce ba hakan ne sa aka sauke su ba. Sai dai kuma a halin yanzu sauke dakarun sojojin ƙasar Najeriya ɗin da aka yi hakan yana kusa da haifar da tarzoma a Najeriya, domin an bayyana cewa wasu 'yan bindiga da 'yan ta'adda suna yunƙuri a kan saukewar da aka yi. Haka zalika kuma mai sauraro ka san cewa tabbas Christopher Musa yana bawa Najeriya tsaro, sakamakon yadda 'yan ta'adda suka yi shiru, haka zalika 'yan bindiga suka yi shiru. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa har lokacin Christopher Musa kafin a sauke shi ta'addanci bai daina faruwa ba. Haka zalika Boko Haram shi ma yana faruwa amma ba sosai ba. Amma a halin yanzu mai sauraro juyin mulkin da aka yi wa sojoji aka sauke wasu aka sa wasu, hakan ya haifar da gagarumin matsala, wanda wasu da yawa suna ganin cewa hakan ba matsala ba ne ba, domin kuwa Bola Ahmed Tinubu yana jin cewa ba za a yi mai juyin mulki ba tunda ya sake ya sauke dakarun sojojin da suka yi yunƙurin yi masa juyin mulki. A halin yanzu mai sauraro ba tare da ɓata lokaci ba ga waɗannan cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Gwamnatin tarayya za ta cire aljihu daga jikin uniform ɗin 'yan sanda. Ina ake so su baba ofisa su sa goro? A ina ake so su baba ofisa su ajiye goro da kuma na goron? A'a, ba wallahi ba a nemo zaman lafiya ba. Su baba ofisa yana a cire musu aljihu daga uniform ɗin su.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Najeriya. Ababen dai ban dariya da ban mamaki dai ba ƙare. Iko Allah. Kaji. Wato, wai yanzu ita gwamnatin tarayya, Uniform ɗin 'yan sanda, aljihunan da suke jikin uniform ɗin nan, yanzu su ne wai gwamnati ta ba da oda za a cire su.
Mamaki ya kisa.
Arab ne masu yin.
Dan na goron da suke karɓa kan hanya da wannan cin hancin da suke karɓa wajen masu ƙarafuna, masu motoci, da kaga za su samu sauƙi.
Akwai daɗi.
A ainihin fa fahimtar gwamnatin Najeriya, to ai mu muna gaya ma gwamnati ba a nan gizon yake saƙa ba. Domin ai tsarin gwamnatin ne duka Ba tsari ne na Allah ba. Kuma sannan gwamnatin sun wajahar da ita da dokoki na banza ne. Sun bar dokokin Allah, sun bar dokokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk abin da yake cikin Alkur'ani sun fashi ba su amfani da shi.
Wallahi ni ma yana canza wannan
Sun bar duk abin da yake hadisai ba su amfani da shi, abin da yake na ijma'i ba su amfani da shi. Duk wata gaskiya wadda za ta fito a janibin addini ba ta kan take ba. Su ne za su zauna, wasu su wanda sun ka gabace su sun rubuta musu dokoki, saboda su sun ka halicci mutane, saboda ƙasar su sun ka yi ta. Kawai sun zo sun ga al'umma, su sun ka halicci mutane, da haka kawai sun zo sun sa mutane dokoki na banza ne yanzu. A to ka gane magana ta mana, ai kai ba jahili ba.
Ina da bidiyon hanyar.
A to in ba kai ka halicci mutane ba, kai kawai ka zo ka dora mutane dokoki wanda ba za su taimaki halittun Ubangiji ba, ba za su taimaka ma ƙasa ba, ba za su taimaka ma kowa ba. Kawai ku zo ku ɗauko dokoki na banza na shirme, ku zo ku sa ma al'umma su, ku ƙaƙaba ma al'umma. Dole ne ku ga irin wannan cin hanci da rashawa yayi yawa wajen ɗaukan matakan daƙile su. Kai kanka in kan gani abin sai ka zauna ya ta baka dariya. Ya zo yadda ake so wai a daƙile cin hanci da rashawa, ka ce wai yi mafa ɗan sanda kawai a cire aljihuna, wannan shine zai magance cin hanci da rashawa.
Ya bani dariya wallahi.
Akwai wasu jikkunoni wanda ake yi, za a ga an sun rataye suna kamar bel, wata yan jaka haka. In kun hana su wannan aljihun, wannan jakar ta ma fi daɗi. Kuma wallahi ko kun hana su hulan nan da kuke gani a kai, za su iya cire ta. Duk wani kuɗin da za su karɓa hannun sifiliyan ɗin da suke fice da shige da fice, wallahi za su karɓa su sa cikin kawai hula za su ɗaga su sa. Duk ai shi mugu shi ya san makwantar mugu. Baka ji Hausawa abin da sun kace ba, shege sai shege ake. Saboda haka wannan dokokin na banza ne ya ne marasa fa'ida. Duk doka wadda kuke sayawa, kuke sanyawa, wallahi in ka bi ta sai iska duk shirme ne. To in ba shirme ba, kai da baka sa addini ba, an zaɓe ka ƙarƙashin demokuraɗiyya, ka ce kai ne wai za ka zo ka yi doka a ƙasa, ka zo ka ba kanka. Kai inda doka ce kake yi ta ƙwarai, wallahi ba za ka ba kanka albashin da kanka kake bashi a wata. Nawa kuke bayar, kuke bashi? Dan majalisa ɗaya nawa yake, miliyan nawa yake ɗauka? Aikin da yake da zai ɗauki wannan kuɗin? Dan majalisar jiha nawa yake ɗauka? Aiki ne yake ma al'umma? Kun samu dukiyar al'umma kuna ta gina kanku, kuna gina iyalinku. Kuma na rantse maka da Allah, wannan maganar da nake gaya muku, ko ku gaskanta ni ko kan ku gaskanta ni duk ɗaya, amma kuma gaskiya ce min indillah. Duk wa'annan 'yan majalisun nan da kake gani da manyan 'yan gwamnatin nan, wallahi duk haramun ne suke ci. Kun je kun ba kanku dukiyar al'umma, kun zauna kun yi doka, kuke ba kanku albashi ko kuma wannan dukiyar ta al'umma ce ake ɗauka a baku, kuna shan holiya, kuna abin da kun ga dama da dukiyoyin al'umma. Ba ku yayin da al'ummar nan babu wani abin ƙwarai wanda kuke tsinana musu. Duk ƙasar nan da ake ta kurin Allah ya azarta ta shekaru aru aru wanda suka gabata har kawo yanzu, talaka bai san daɗin ƙasar nan ba, bai san daɗin wannan arzikin ba. Yanzu ma gashi wai tsarin da suka ɗauko har masallatai da wajen bauta da coci da ina ne za a dinga karɓa musu albashi. Amma wai wannan sun kasa tsarawa cikin abin da suke baiwa kansu albashi, to su cire na masallatai da na irin wa'annan wuraren ibadodin da suke fara. Amma wai wannan wai mutane ne wai wanda za su yi ibada a masallaci, su suka gina kayansu, su suka siya filinsu, su sun kai komai. Kawai wasu 'yan jari hujja, yaran Turawa, yaran Yahudawa, kawai su zo su ce wai sallar da za ku ciki sai kun biya su.
Kuma ka san me inda shi ne fa cinikin
Tsaba iskanci da rena hankali. To ofisoshin da kuke zaune da majalisar da kuke zaune, to ita ina harajin da kun ka dora majalisar wanda za ta ba da, wanda za ku dinga ba da? Ina ainihin ofisoshin ku, su kuma na harajin kun ka dora mishi? Wa'annan nan gaba wallahi kaga tunda sun ka sa masallaci, har makarantu irin na allo da kuma makarantu irin na tsangaya, sai sun bi sun ce shi ma sai an ba da albashi. In ka kai ka kawo nan gaba cewa za su abinci ma da kake ci sai ka biya mai albashi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labaran tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu. Haka zalika kowa yana bayyana cewa ya dace a ce a yanzu haka an ƙara samun ci gaba dangane da wasu al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, wanda kowa yake bayyana ra'ayinsa a kai. Babu shakka mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka muddin mutanen ƙasar Najeriya suka ci gaba da samun labarai akan cewa za a yi juyin mulki, to tabbas mutane da yawa suna farin ciki sakamakon irin halin da suke ciki a yanzu haka. Domin duk wani ɗan Najeriya yana da alfaharin cewa za a yi juyin mulki. Haka zalika kuma yana jin daɗi idan ya ji an ce za a yi juyin mulki ɗin, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa a kan juyin mulkin da aka yi yunƙurin yi wa shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Sakamakon yadda mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu dangane da yunƙurin juyin mulkin da aka yi da kuma sauke dakarun sojojin ƙasar Najeriya da aka yi, wadda mutane da yawa sun bayyana hakan samsam bai dace ba, domin kuwa bai kamata lokaci ɗaya a sauke su ba. Duk yadda da Christopher Musa ya wa Bola Ahmed Tinubu kuma yake zama da shi a kodayaushe, domin ya san cewa ba zai taɓa sauke shi daga kan kujerarsa ba, sai gashi kuma ya sauke shi. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.